Mutum ne da ya taimaki matasa, ya taimake su, ya ba su political appointment ba a san adadi ba. Bayan wannan, ya yi iya yadda zai yi, 'yan kasuwa ya ba su jari, masu sana'a ɗaiɗaiku ƙananu ya taimaka masu. Haka ake son shugabanci ya kasance, kana shugaba amma kuma kana tausayin talakawanka. Domin abin da ya sa har ni yi wannan magana da ka yi wannan tambaya, shi kan shi mai girma Dakta Bello Muhammad Matawallen Maradun yana mamakin irin wata ɗaukaka da ni'ima da mu'ujaza wadda Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake bashi ga al'umma, domin nasarorin da mai girma shugaban fati na jam'iyyar APC, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, ya samar a matsayin shi na zama shugaban jam'iyya ta mu, ina ganin tun da muke shugabannin fati, ni dai da nake gani nake kuma yin bincike a kai, ban taɓa samun zakakurin shugaban fati da suke ta kiran yi akan in yi na ganin cancanta. Zaɓi ne na baiwa Allah Subhanahu wataala. Don mi ko da Allah ya yi ni ɗan majalisa House of Assembly a yanzu, abin da yake cikin zuciyata ne nake ƙoƙarin sanar da ku al'umma. Wannan kujerar tun daga yanzu da mutane suke kiranye na amsa na ɗin zan yi takara a kanta, saboda nema wajibi ne, shi kuma samu daga Allah yake. Sannan mu ga Allah muka dogara, sannan dan shi muka hito da take na ga Allah muke nema. Babu wani ubangida da muke da shi wanda zai iya yi mana tsaye, mu madogaran mu Ubangiji Subhanahu wata'ala.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mashkur Tukur Kayan Ruwa Gusau, dan takarar kujerar dan majalisa Gusau ta ɗai 2027 da ikon Allah. Na nemi in yi hira ne a gidan wannan rediyo domin in gabatar maku da abubuwa na ci gaba wanda former governor Zamfara State yake yi, kuma Minister of Defense na yanzu, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shattiman Daular Usmaniya, Bardan ƙasar Hausa.
A kusan duk wanda ke bibiya wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, kusan wannan ba baƙuwar fuska bace a gare shi. Musamman mun sani kakan shigo ko mukan tattauna da kai musamman akan maudu'ai waɗanda na shafi siyasa, kuma siyasar ma a jihar Zamfara. Wanda a yau ga ka mun karɓi baƙuncinka, wanda kusan a jihar Zamfara ana cece kuce cewa ko da gwamnan jihar Zamfara, ko in ce tsohon gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro a halin yanzu, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, yana gwamnan jihar Zamfara, babu wani abun a zo a gani da ya al'ummar jihar Zamfara. A uwa uba yanzu da yake a matsayin minista a ma'aikatar tsaro, kusan matsalar tsaro ga nan a jihar Zamfara kullum ta ƙi ta canyawa. A matsayinka na masoyi ne kuma ɗaya daga cikin na mai hadimanci lokacin yana gwamna, me za ka ce akan waɗannan kalamai, musamman na 'yan adawa?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka yi tambaya a gare ni, a yanzu zan baka amsa. Insha Allahu, duk mai hankali inda ya asalin dan jihar Zamfara ne a yanzu ya san an yi shugabanni da dama daban-daban, kuma kowane ya zo ya guji tashi bajinta, kuma ya gwada iya bakin ƙoƙarin abin da yake iya yi ga al'ummarsa. Magana a ce maka wai Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kasa shawo kan wasu matsaloli a jihar Zamfara, magana ce an sa maka hassada ƙarara, an sa maka son zuciya ƙarara, an sa maka rashin yi wa ɗan adam adalci, wanda kuma ba hali ba ne na ƙwarai ga mutum ya dinga yi ma shugaban shi irin wannan. Don me mu a yanzu, mu masoyan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Domin idan Ubangiji ya maka ni'ima, ka butulce mishi da ni'imar da ya maka, ka zamanto baka kasance mai godiya gare shi ba, to za a waye gari ka shiga halin da baka taɓa tunanin ka shiga ba. For example, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun tun yana gwamnan jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara sun san irin ƙoƙarin da ya yi yana gwamna, domin ko da ya yi kwana 100 a saman karagar mulki.
Ko ɗan Ubayyu ya san cewa ya taka tashi rawar gani ta fannin sha'anin tsaro. Ba a nan kaɗai ya tsaya ba, ya taɓo ɓangarori da dama daban-daban. Saboda mu muna da record, kuma su ma sun san akwai record da Bello Muhammad Matawallen Maradun mutum ne da ya taimake matasa, ya taimake su, ya ba su political appointment ba a san adadi ba. Bayan wannan, ya yi iya yadda zai yi, 'yan kasuwa ya ba su jari, masu sana'a ɗaiɗaiku ƙananu ya taimaka masu. Haka ake son shugabanci ya kasance, kana shugaba amma kuma kana tausayin talakawanka. Domin abin da ya sa har ni yi wannan magana da ka yi wannan tambaya, shi kan shi mai girma da ta Bello Muhammad Matawallen Maradun yana mamakin irin wata ɗaukaka da ni'ima da mu'ujaza wadda Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake bashi ga al'ummar jihar Zamfara yanzu. Ai za mu ce an samu waɗansu da suke tunanin cewa da Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ɓata masu rai a siyasance kuma ba sa tare da shi. To da sun yi to sun gaya mishi cewa ba sa tare da shi, za mu san zaman da muke yi da suwa. Don me? Insha Allah duk da suka fito suka faɗa mana haka, mun san su, mun san huskokin su, kuma insha Allah a gaban su za a yi, kuma a gaban su za a yi komai. Amma saboda zamba cikin aminci, suka yaudare shi, suka nuna mashi soyayya ta ƙarya ga inda suke so su yi, suka je suka yi abin da suke so su yi. Shi kuma Ubangiji ya yi musu hukuncin da ba su yi tsammanin zai musu shi ba a rayuwa. Domin in kana ɗan siyasa, kasance ɗan siyasa mai alƙibla guda. Ba zan taɓa mancewa ba, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun maganar shi ɗai zuwa biyu zai ce, "Matashi, ku da kuke goyon bayan mu, kusan ciwon kanku. Duk maganar da za ku faɗi, kusan abin da za ku faɗi, don siyasa ba hauka ba ce." Yana jan hankalin matasa da dama. So a bisa hakan ne nake ganin ƙoƙarin shi tun yana gwamnan jihar Zamfara, har da aka zo waɗannan mutane suna liƙe da mu, suna liƙe da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, suka ga cewa talaucin duniya lokacin gwamnati ne da ƙiyayya da komai suka sa mai, suka ga ya za a yi ya faɗi zaɓe. To shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya riga ya saba dogaro ga Allah, domin ya saba, ya san cewa "Qulillahumma malikal mulk", ya riga ya yadda da wannan ayat kuma ya aminta da ita. Kuma ko lokacin da ya faɗi zaɓe ya hito ya faɗi, ya yadda cewa daga Allah ne wannan al'amari.
A gashi yanzu ya zama minista, ko ministan ma na tsaro, akan minista na tsaro, kuma jihar Zamfara kusan matsalar ta ci tuwo a ƙwarai a halin yanzu ita ce matsalar tsaro. Ana zargin cewa a kusan sanadiyar ma ministan ne shi yasa matsalar ta ƙi canyewa a jihar Zamfara.
Alhamdulillah, na sha gaya maka a wannan kafa in na ziyarce ka, kwalliya ta biya kuɗin sabulu zuwan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a matsayin ministan tsaro na ƙasa. Domin mi? Jihohi da dama cikin Najeriya, ɗungurungum in ce maka Najeriya, an ɗauki nambar girmamawa wadda kaga jaridu sun buga, sun jaddada ƙoƙarin shi da kuma jajircewa shi da kuma nuna ƙauna ga jihar shi da kuma zakakurancin da ya yi ga sauran other state namu a kan mi ya nuna cewa shi waɗin nan ne Minister of Defense na ƙasa, zai bi duk iya hanyoyin da ya san zai iya bi domin a samu zaman lahiya. Za mu iya cewa ga duk mai hankali da wanda ya ɗauki ayan nan ta "Falyaqul khairan aw liyasmut", zai tabbatar da cewa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yana tare da Allah Subhanahu wataala. Domin mi? Mun yi shugabannin an gani, kuma mun yi ministoci. Ni kaina da nake nan ban taɓa sanin waye Minister of Defense ba tun da nake a rayuwata, sai da zuwan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Duk da an yi ɗan Zamfara, kusan 'yan Zamfara mutum biyu a matsayin ministocin tsaro.
Kwarai da gaske, saboda ni abin da na gani a zahirce shi nake faɗa. Sannan duk abin da zan gaya maka, abin da yake cikin zuciyata ne, ban san abin da yake cikin zukatan masu sauraron mu.
Yawanci za ka ga a musamman 'ya'yan jam'iyyar APC suna kokawa akan shugaban jam'iyyar APC a jihar Zamfara, a wanda sun bayyana cewa kusan tun da an ka bayyana a cin zaɓe, a ko in ce faɗuwa zaɓe a shekara ta 2027, to kusan an ka ce ya kwashe ina shi ina shi ya bar jihar Zamfara.
A matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, kana ɗaya daga cikin masu yi ma Tukur Ɗan Fulani wannan zargin?
Kawai kamanci muna zagaye da jikokin 'yan Ubayyu. Ai a jihar Zamfara, in dai kai dan jam'iyyar APC ne, idan baka jinjina wa giwa Honorable Tukur Umar Dan Fulani ba, baka kasance mutum mai bin dan uwan shi da kyakkyawan zato akan shugabanci ba. Domin nasarorin da mai girma shugaban fati na jam'iyyar APC, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, ya samar a matsayin shi na zama shugaban jam'iyya ta mu, ina ganin tun da muke shugabannin fati, ni dai da nake gani nake kuma yin bincike a kai, ban taɓa samun zakakurin shugaban fati irin shi ba. Domin ina da hujjoji da dama waɗanda zan gabatar. Kusan zan ce shi mai girma shugaban jam'iyyar APC namu, Honorable Tukur Umar Dan Fulani, shugabanci ne Allah ya riga ya ɗauka ya bashi, don zaɓe aka yi bisa adalci kuma Allah ya bashi nasara. Wa'yansu suna son ya yi musu wani ra'ayi na daban. Shi ko mutum ne wanda ya san cewa Allah ya zaɓe shi, al'umma suka zaɓe shi, to ba zai iya yanke ma mutum hukuncin da yake so ya ba. Tun a yanzu an fara samun mutanen da suke ta tun before yanzu, tun lokacin gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, an ta samun mutanen da suke zo suna kalubalance shi akan shi ne shugaban jam'iyyar APC. Yana son su suna son ya ba su takara, maybe wani takarar kansila yake so ya neman ma wani, maybe wani takarar House of Reps, wani takarar Senate. To that shi ya san shugaba ne na kowa, zai tsaya ya ba 'ya'yan jam'iyyar APC su zaɓi abin da suke so. Don me? Don ya nuna ma su al'ummar da suke cikin jam'iyyar mu ta APC soyayya ba bambanci. Saboda mi? Yau ɗiya ne za ka haihe su amma baka yi halin su ba. Mai girma Honorable Tukur Umar Dan Fulani, mu mun sani irin kwaltulun ɗin da yake baiwa jam'iyyar APC a jihar Zamfara, irin shi yake baiwa 'ya'yan shi. Because of me, saboda yanda bai son 'ya'yan shi su samu naƙasu, haka ne bai son jam'iyyar APC ta samu naƙasu ga al'amuranta. A bisa hakan ne shi duk wanda yake tare da Allah, Allah na ɗaukaka shi. Muka ji kwatsam mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ɗauki political appointment babba ya bashi. Because of me, saboda samun labarin alhairan da yake yi wa 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
A kwatsam sai muka je ka fito takara. A takarar me ka fito, kuma me ya ja ra'ayinka a ka fito wannan takara?
So, masha Allah, ni zan ce maka a ra'ayi nawa bani da ra'ayin in yi takara. Because of me, saboda kallon yanayin da al'umma suke ciki a yanzu. Duk yanda za ka yi, ɗan adam yanzu baya ma mutum uzuri a rayuwa. Saboda me yasa na faɗi haka? Yanzu idan Allah ya baka shugabanci kan riƙa, a maimakon masoyinka ya taya ka da addu'a yanda za a yi na nesa ya amfana, a'a, a lokacin zai gaya za a yi shi da a kusa gare ka ya fara amfana fiye da waɗansu. Mun san abun is better shi ya amfana, amma mutumin duk da ya san cewa akwai alƙawulla tsakaninka da al'umma da dama, to ya kamata a ce ka fahimta ka kuma ba shi ƙwarin gwiwa da goyon baya. Zan iya ce maka ni takara da mutane suke ta kiran yi akan in yi, na ganin cancanta, zaɓi ne na baiwa Allah Subhanahu wata'ala. Don mi? Ko da Allah ya yi ni ɗan majalisa House of Assembly a yanzu, abin da yake cikin zuciyata ne nake ƙoƙarin sanar da ku al'umma. Wannan kujerar tun daga yanzu da mutane suke kiranye, na amsa na'am ɗin zan yi takara a kanta, saboda nema wajibi ne, shi kuma samu daga Allah yake. Sannan mu ga Allah muka dogara, sannan dan shi muka hito da take na ga Allah muke nema. Babu wani ubangida da muke da shi wanda zai iya yi mana tsaye, mu madogaran mu Ubangiji Subhanahu wata'ala, saboda shi yake ba bawa. Mun san cewa wa'yansu duk za su yi ta yin maganganu da sauransu. To abinda muke so su kashe kunnensu su saurara su jiya. Ni da mutane suke yunkurin su tura ni a matsayin in fito takarar House of Assembly Gusau ta ɗai a yanki na, na karɓa musu na'am, kuma na nuna masu tabbas insha Allah zan yi. Amma a wannan takarar abin da na hi roƙon Allah Subhanahu wata'ala da kuma duk wani masoyi na da masoyin wannan tahiya, Idan alkhairi ne gare ni ga al'umma, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Idan ba za ta zamo alkhairi gare ni ga al'umma ba, Allah Ubangiji ka yi muna replacement ɗin abin da zai zama alkhairi wanda zan iya taimakon waɗanda nake tare da suwa da waɗanda suke mini fatan alkhairi da waɗanda ma ba su san ni ba, ba mu san juna ba, amma ni na ɗauke su matsayin 'yan uwa musulmai. Domin yana da kyau matasa ku hito a yi gwagwarmaya domin me? A ceto ƙasarmu Najeriya daga mawuyacin halin da take ciki. Saboda abin da ya sa na yi wannan maganat, 'yan Najeriya, musamman jihar mu ta Zamfara, wallahi ana toshe muku tunani fiye da yadda ba ku zato. Yanzu ne ɗan siyasa zai zo ya tara ku, ya ba ku abubuwan da za ku sha don ku hita cikin hayyacinku, ku zagi wane, ku ci mutuncin wane, ku yi menene. Rayuwa ba wanda ya san inda, ba wanda ya san wanda zai taimake shi. Duk lokacin da ɗan siyasa ya kira ka kamar wannan abun, ka ba shi tabbaci da good assurance din cewa to in so samu ne ya haɗa ka kai da shi da ɗan shi, domin mi? Duk abin da zai so ga ɗan shi yana da matuƙar wahala kai ya so shi gare ka a hali na rayuwa da muke ciki a yanzu. To ni ina ƙara ba matasa shawara game da ku tsaya ku fahimci abin da muke faɗawa. Ni ba ni iya ce muku idan Allah ya zaɓe ni na zama ɗan majalisa na jiha, House of Assembly Gusau ta ɗai, ga irin sauye-sauyen da zan kawo muku because of dalilai da dama. Saboda mi? Ban son in faɗa muku abin da zan faɗa muku in je ofis kuma in samu bambanci da abin da na samu a ofis ɗin. Amma insha Allah, idan Allah Subhanahu wataala ya bamu wannan kujera, in Allah yadda muka shiga wannan wuri inda yake da buƙatar mu yi magaran bawul, mu nuna bajintar mu, za mu nuna. Idan muka ga abokanan aikin da suke a wurin ba abokanai ne waɗanda za mu iya zaunawa da su ba su riƙa mana mu hidda haƙƙin al'umma, to in Allah ya daga wannan lokacin za mu ɗauki matakan da suka kamata a kai, domin mu wannan tafiya babu cuta, babu zalunci a cikinta. Don duk abin da ka ban ma Allah zaɓi, insha Allah duk abin da ya baka alkhairi ne. Ina ƙara jaddada muku, ina nan kan bakana na takarar ɗan majalisa Gusau ta ɗai. Allah Ubangiji ya ba mu nasara 227. Allah ka taimaki mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Allah ka taimaki mai girma ministan mu Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Allah ka taimaki gwamnatin mu ta jihar Zamfara. Allah Ubangiji ya ba da nasarori da shawo kan matsalolin da suke faruwa a jihar Zamfara. Allah ka dafa mu mai girma ciyaman fati namu na Zamfara, Honorable Tukur Umar Dan Fulani. Allah Ubangiji ya ƙara yalwata mana alkhairi a cikin jihar Zamfara. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka shiryar da mu, ka azamo ga hanya madaidaiciya. Zan ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.